Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sana'ul Husna na marubuciya Ummu Nabil, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanifa ke karanto muku. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Tabbas duk wata kalma da kika ga ta dace da ni, kira ni da ita. Amma gudun halin da zaki shiga shi yasa ne miki ƙarya irin wannan wanda ban taɓa yi wa wani irin ta ba. Amma ina so da kin fara tambayar abin da yasa ne miki haka. Manar tana kuka ita da Malik ta ce, "Abi, me yasa ya Shams bai damu da mu ba? Dama shi yasa ba ɗan uwan ba ne, shi yasa yake cutar da mu yanda yake so." Hannunsa ya saka a kan bakin shi alamun kar ya kuma jin ta ambaci haka. Shi kuwa Shams hankalin shi ba a nan yake ba. Gaba ɗaya tunanin shi bai wuce ya aka yi Sana ta zo nan gidan ba. Haka ne, duk ku yi haƙuri ku saurara ku ji abin da zan faɗa muku yanzu. Ranar da Shams ya rasu, a ranar na fito ina ta tunanin da wani baki zan kalle ki na faɗa miki cewa yaron ki ya rasu, saboda na san ciwon da ke tare da ke. Ina cikin wannan tunanin ne na ga an wuce da ni da wani yaro wanda a tsayinsa da girman jikinsu ya yi daidai da na Shams. A wannan lokacin ne na ga dama ta samu. A take na je na samu Dr. Mahir muka yi magana. Nan take ya nuna min kin amincewa saboda ba san ta inda shi wannan yaron ya fito ba. Haka ya shaida min na bashi kwanaki kaɗan, idan sun kammala bincike a kan shi za su sanar min. Sai na nuna kin amincewa ta saboda ba na son ki san halin da ake ciki. Haka dakta ya shaida min hakan ba zai yiwu ba. Sai na amince da maganar doctor kamar yadda ya ce na bashi lokaci. Lokacin da na dawo gida sai na sanar muku cewa jikin nashi da sauƙi amma yana ICU. Da kika ce min zaki je, sai na nuna miki kin amincewa ta. Na ce miki bari nan da kwana 2 ko 3 saboda baya buƙatar hayaniya. To ni kuma a cikin wannan kwanakin ne na samu dama, domin Mahir ya sanar da ni shi wannan yaron ba a gano gidansu ba. Kuma hukumar ƙasa ta ce idan ya farfaɗo a tambaya daga inda ya fito a maida shi ƙasarsu. Ya numfasa sannan ya ci gaba. To sai na je na samu dakta na ce ina son ya bani wannan yaron. Ya dawo wurina da zama, zan ɗauke shi tunda yaro na ya rasu. Da fari dakta ya so kin amincewa da na mishi bayanin halin da nake ciki da kuma wanda zan shiga idan har mai ɗakina ta ji hakan, sai ya amince. Sai na yi mishi bayani amma ina son a yi mishi fuska irin ta ɗana yanda ba za ki gane hakan ba. Hakan na samu ya amince, muka je da dakta aka ɗauki fuskar Shams aka yi irin ta a ta Din aka saka mishi. Lokacin da aka sanar da ni cewar Din ya tashi, ba ƙaramin farin ciki ne ba, saboda an ce fuskar shi ta lalace sai dai a yi mishi da shi. Buƙata ta ta biya, amma cikin zuciyata kuwa fa nake tunanin idan ya kalli ba fuskar shi ba ce kamar ba zai yarda ba. Amma da aka yi mishi bayani sai ya amince. Take na rungume saboda tsabar farin ciki. To shine muka taho da shi na kuma sanar miki cewar ya manta da abubuwa da dama, sai a hankali zai riƙa tuna abubuwan saboda ya manta. Ke kuma kika hau kika zauna saboda kina cikin mararin shi. Hawaye fal sun cika fuskar kowa da ke zaune a falon. Babu kamar Ammi da 'ya'yanta saboda take rayuwar da suka yi a baya ta dawo musu sabuwa. Abi ya kalli Din ya ce, tunda kowa ya ji asalin labari, za ka iya cire fuskar ka kowa ya ganka da fuskar ka ta zahiri. Da mamaki Din ya kalli Abi ya ce, "Abi, kana nufin fuskata tana nan lafiya babu abin da ya same ta?" Tabbas fuskar ka lafiya ƙalau take. Miƙewa Abi ya je daidai fuskar Din ya fara ɗayewa har ya gama cirewa. Widad tana ɗagowa karab idanunta suka sauka akan fuskar Din. A zabure ta miƙe tare da cewa, "Ya Shams." Shi ma a kiɗime ya ɗago kai ya ce, "Sweet sister," tare da nuna ta. Sai lokacin Sana ta ɗago kai. Zaro ido ta waje, kowa mamaki ne ya kama shi musamman da suka ji suna yin Hausa. Cike da mamaki da al'ajabin kalamansu, su Abi, Ummi, Mana suke bin su da ido.
Abi ne ya ƙoƙarin cewa, "Dama kun san juna ne?" Ya tambayi Shams. "Iya Abi, gaba ɗayan mu nan 'yan Najeriya ne. Babu wanda a cikin mu aka haife shi a ƙasar Dubai." Abi ne ya kalle shi bayan ya samu wuri ya zauna ya ce, "Za mu so mu ji tarihin ku gaba ɗaya." Labari Dad, ka ce Habibti ta yi sauri, kullum ita ce ƙarshen shiri. Ni wallahi Dad, in dai bata daina mana haka ba, Allah za mu riƙa tafiya mu bar ta. Dad ya kalli Dad ya ce, "To na ji sarkin ƙorafi. Ke kam da ita ce ba za ta ce za ta tafi ba. Ta bar ku, amma ke gashi kin ce." Kwala masana kira ya yi da sauri tare da haɗawa da ɗan gudu ta ƙaraso da littattafanta a hannu ta ce, "Sorry Dad, ban fito daga wanka da wuri ba. Gashi kuma ban yi break ba." Ami ce ta fito daga kicin tana cewa, "Sana, breakfast ɗinki gashi." Tsayawa ta don ganin su a falo ta gama kare musu kallo sannan ta ce, "A'a, kar ku ce mun har kun gama shiri. Sana, ko abinci fa baki ci ba." "Ami, kawai manta da abincin nan, mun riga da mun makara. Idan ta je school ɗin ta duba abin da za ta ci," in ji Widad. Ita kam Sana gyaran rolling ɗinta take yi, ko magana ba ta yi ba. "Ko ku wuce, in ya so sai direba ya sauke ta, na kamar tana son ci. Kin san fa bana son direba yana kai ku, hankali na baya kwanciya. Kin ga, ɗauko lunch box ɗin nata a zuba mata, in ya so sai ta ci a mota." Dariya Widad ta ce, "Dad, sai ka ce yar baby," sai kuma ta sa dariya. Su Sama ne suka fito ita da Fidda. Dad ya kalle su ya ce, "Kai, Allah ya shirya min yaran nan. Wallahi duk na yi tunanin suna mota, ashe su ma sai yanzu suka fito." "Sorry Dad," in ji Sama. "Ba ta nan Allah, in ya so idan ta ci ta bar box ɗin a mota kawai. Yanzu haka ma ɓata lokaci ne." Da sauri Ami ta juya ta samu full flask ta zuba mata. Ta dawo ta iske sun fita a mota, ta same su. Ta bata, daga haka suka yi sallama suka wuce. 7:30 daidai suka shiga makarantar Sana da ke ita ce a farko. Tun a mota da ne bata 500 ko da abin da za ta siya. Tana sauka ya wuce sauke su Widad, sannan ya wuce ofis. Tana shiga za ta shiga class kenan, bata kalli ko akwai mutum a gabanta ba, sai ji ta ta bige mutum. Cikin sauri ta ɗago tare da cewa, "Sorry please, wallahi ban kula ba." Wanke ta yi da mari a gigice ta ɗago kai ta kalle shi. "Mene maka? Amma ina baka haƙuri ko? Ko da yake baka san girman Allah ba, tunda ban ga alamun an samu wadatar ilimin Islama ba. Na haka ko ba za a san darajarsa ba." Tana faɗa haka ta yi wucewarta ta bar shi a tsaye. Har ya koma gida babu abin da yake tunani banda tuno baƙaƙen maganganun da ta jefe shi da su. Dole ya wani abu a kai, dole ya san wace ce ita, 'yar gidan waye da za ta zauna tana faɗa mashi munanan kalamai haka. Wanda tun da yake babu wani mahaluki da ya taɓa duban idon shi ya faɗa mishi irin wannan. Asali ma ko harara babu wanda ya taɓa mai, amma ga shi an faɗa mishi magana irin haka. Tsaki ya miƙe ya nufi banɗaki don zaman ba abin da zai amfane shi da shi. Bayan sun koma gida kuwa, kamar yadda suka saba, kowa ta kama aikinta. Wurin ƙarfe 4 Sana ta dawo bayan ta yi sallah ta canza kaya, ta fito don taya su aiki. Ƙarfe 5 daidai kuwa suna kammala komai, sai zaman jiran Dad. Suna jin tsayuwar motar shi kuwa suka fito don tarbar shi kamar yadda suka saba. Cike da annashuwa yake bin family ɗin nashi da kallo tare da ƙauna da soyayya. Haka suka rankaya suka yi ciki. A falo suka zauna, ya kalli Ami ya ce, "Da fatan an kammala komi. Dan ban so ina saba alƙawari, jiya ban ji daɗi ba na rashin samun yadda nake so. Duk da ba ma nan, amma sai nake jin kunyar haɗa ido da su." Murmushi Ami ta ce, "An riga an gama komi, kai muke jira, don kusan rabin awa da gamawar mu kenan. Amma kafin nan ka yi wanka, in ya so sai a fitar muku da shi." "To, ba na ce komai ba, kin san dai ba na son saba alƙawari." Dad ta ce, "Dad, ka daina saka damuwa haka mana, ni kam ka yi wanka tukun sai ka fita, dan yanzu idan ka fita ba za su barka ka dawo da wuri ba." Ta faɗa cike da nuna son mahaifin nasu. Shafa kanta ya ce, "Ayya Widi, baki san duk abin da ka yi shine rabonka ba, ko ba kwa son Dad ɗinku ya samu lada?" Murmushi suka yi tare da girgiza mashi kai alamun a'a. Ya ce, "To kun gani, kukan Allah ya muku albarka, ku fitar min da shi kafin na fito." "To me kuma za ka yi?" Ammi ta tambaya. "Wallahi babu kuɗi a cikina, kuma na san ba za a rasa mai wata matsalar ba, shi yasa zan ɗauki kuɗi." Murmushi Ammi ta cike da ƙaunar mijin nasu. Sana suka fita da abincin da ake fita, tuni kuwa Harabar gate ɗin ta cika, suna jiran fitowarsa. Gaishe da suka yi, bayan sun ajiye suka koma ciki. Dad kuwa yana fitowa suka shiga gaisawa da jama'a. Bayan kowa ya ci ya sha, nan kuma kowa ya shiga faɗa mashi matsalar shi wadda bata wuce ta lokacin. Kowa ya bashi a take, wanda kuma ba ta yanzu ba zai tura mashi ta akawun. Allah sarki, haka shi kuma yake, mutum ne mai matuƙar tausayawa bayan Allah. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya cikin farin ciki, sai dai Sana take kullum cikin fargaba saboda har ba ta son zuwa school saboda Shams yana takura ma rayuwarta. Yau ma kamar kullum tana zaune tana duba wayarta. Bata zata ba sai ganin mutum ta yi yayi tsaye a kanta. Inuwa kawai ta gani, don haka ko ɗagowa bata yi ba saboda ta san aikin waye. Ci gaba ta da danna wayarta. Ganin ba ta da niyyar mishi magana ya sa ya zauna ɗan nesa da ita. Ya ce, "Assalamu alaikum, ranki ya daɗe. Ma'abociyar hankali da tarbiyya da nutsuwa." Ba don nema mata amincin da ya yi ba tun daga fari ba, da bata ga abin da za ta ce mishi ba. Saboda ta tsani ganin fuskarsa ko kaɗan. "Wa alaikum salam." Daga haka ta miƙe da niyyar za ta bar wurin. Cikin zafin nama ya sha gabanta. Ta dago da fuskarta cikin tsiwa da masifa ta ce, "Za ka ƙara marin nawa ne da kai da fari, ko kuwa wani salon rashin tarbiyya za ka ƙara gwada min?" Ba kaɗan ba ya ji zafin kalamanta, amma sai ya dake zuciyar shi. Tare da yin murmushin ƙarfin hali ya ce, "No, wancan ma kuskure ne, ba wai da gangan ba ne. Amma ina ƙara baki haƙuri kamar kullum, ki yi haƙuri ki saurari abin da zan faɗa miki don Allah. Abu mafi tsada, mafi daraja, wanda da shi ake ma Allah Ubangiji sujjada, ake gaida Ubangiji da shi, wanda Allah yake alfahari da shi, ka ci ma zarafi akan laifi ƙanƙani. Na sani idan na tsaya ko kuma ƙarshe ma kashe ni za ka yi, kaga ko babu wani kalma wanda zai fito daga bakinka ya kasance mai amfani a wurina. Tunda ka ci min mutunci, ka ci min fuska. Dan dai ni ɗin ina da yafiya, ina kuma da sanin ya kamata. Wanda ya san darajar ɗan adam, amma ba dan haka ba, ko lada ɗaya ya rage maka wanda ya kasance yana ɗaya daga cikin abin da kai mun zai rage ka shiga aljanna, to ina mai tabbatar maka da sai na ce ban yafe ma ba. Amma ba haka nake ba, ina da ilimin Islama. Tabbas kin yi gaskiya, insha Allah ba zan sake aikata ko da makamancin haka ba, ko da dabba ne bare mutum. Ki yi haƙuri tunda na ga babu abin da kike yi, ki tsaya ki saurari abin da zan faɗa miki. Please," ya faɗa kamar zai yi kuka. Zuciyar ce ta ji ta yi sanyi, don haka ta ce, "Ina jin ka, amma ka yi sauri, an kusa ɗauka na." "To idan babu damuwa ki zauna sai mu yi magana." Hala ba ka ji abin da na faɗa maka ba, ina sauri. Dan Allah. Zama ta, shi ma ya zauna. Ya ce, "Ni dai sunana Shamsuddin Ishaq Musa, kuma ni haifaffen garin Kano ne, mahaifina kuma ɗan asalin garin Adamawa ne. Mahaifiyata ita kuma 'yar garin Jos ce. Aiki ya kai mahaifina garin Jos, a nan suka haɗu. A nan suka haɗu da mahaifina har soyayya ta shiga tsakani, sai kuma maganar aure ta shiga. Wai ka zaunar da ni ne idan ka faɗa min yadda mahaifinka suka yi aure da mahaifin da mahaifiyarka ko kuwa me? Kawai ka gaya min abin da ya kawo ka. Ki yi haƙuri, ina son ki san komai nawa ne, amma idan ba kya buƙatar hakan sai na faɗa miki abin da yake tafe da ni. Kai tsaye. Faɗi kanka tsaye kawai. To dama ba komai ba ne, ina son sanar da ke cewa tun daga ranar da na ganki na kamu da son ki. Me? Ƙila maɗaurin marƙar da ya riƙe kanka ya kunce, shi yasa har ka iya ka kalli idona ka faɗa min haka. Kaga, na ga baka da abin yi, kaga tafiyata. Daga haka ta zari jakarta fu ta bar shi da ƙamshin turarenta wanda ya sa shi lumshe ido. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.